Baka da hujja. Kawai haka. Allah sauka, Allah sa mu dace. Allah kiyaye. To Allah ya ce ku yi riko da igiyar shi, ita ce Qur'ani. Ko kuma akwai wata igiya wadda take haɗa sama da ƙasa in ba Qur'ani ba? Wahayi. Shine Alqur'an. Wahayi daga sama zuwa ƙasa. Wa atasimu bi hablillahi jami'an. Dukan ku Allah ya ce ku yi riko da Qur'ani. Wala tafarraqu. Kada ku rabu. To ya muke a yau? Ku gaya mini. Wala tafarraqu. Sai muka rabu. Kuma a can sai Allah ya ce kada ku kasance waɗanda suka rabu. Saboda Allah ya ce mu kasance al'umma wadda take kira zuwa ga alkhairi. Mu shine muke yi. Abinda Allah ya ce shine muke yi. Wanda dan Allah yake bin ka, dan Allah yake shuraren fatawalka ko da awalka zai bi ka. Wanda ba dan Allah ba yake bi sai ya tafiye shi. Wanda in dan Allah ya rabu da kai, wata ran in ya je karatun da kai ya gane sai ce Allah sarki, sai ya maka addu'a ya ce malam wani ya ta gaya mu. Muka yi ta ce a'a waye mu mu yarda ba kaza, amma alhamdulillah yanzu mun gane abin da yake faɗa. Sai kai karatu. Waɗansu kuma muna yi sannu sannu za su gane. Diya sun gane ai a cikin tahiyar da ake. Di yawa anan sun gane, waɗanda a can suna da zahin kai. Lokacin da nake ta zahin kai kafin in yi karatu suna bi na, amma yanzu da na ɗan sake na karkato daga wancan zahin kan wannan sakamakon karatu da ni, yo ina amfanin karatun da zan in ba zan gyara ba? Moi j'ai évolué maintenant. Eh mana, banna cikin wancan ideology kin irin ta kafirism kin nan. Kowa kafiri ne, kai kadai ne tsira, kai ka tsira, kai kadai ne ahli sunnati wal jama'a, saura batattu ne. Gidan da na huto ne a cikin abin da nake ne, shi yasa nake maganar wannan. Abin da na sani ne. Voilà. Taw. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kada ku rabu. Wa zukuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum. A yau ɗan Laraba ba suna ƴan adawa juna ba. Da manzan Allah zo suna cikin rabuwar kanu, manzan Allah zo ya haɗa su. A Madina, Aus da Khazraj duka suna faɗa. Manzan Allah zo ya haɗa su. Suka je suka ce kai ga annabi an turo mu je mu nemo shi. Annabi zo ya haɗa mutanen Madina. A Makka haka ake ta faɗan wannan tiribi tiribi, waccan ta kai ma waccan hari, waccan ta kai ma waccan hari. Balarabe in ana faɗa da ɗan uwan shi Balarabe, in ya zo ba zai nemi ba mu ya gama ku, kawai shi Balarabe zai shiga ma. A yau ma kuma haka suke. In suka zo ƙasashen mu sai sun maida mu esclavage. Tuni da mun sun mu lavage de cerveau bisa kan abubuwan da muka je muka ɗauko na culture kin su aka sa a cikin addini. Muna vénérer kin Balarabe in mun gan shi. Iya ta a innamal mu'minina ikhwa, kai kuma iya ganin ka bawa ne hartan. Amma ba kwa gane, kullum ana gaya muku addini ba na Laraba bane addinin Musulunci. Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba a turo shi ba ga Larabawa, an turo shi ga duniya baki gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas. To sai ku ce mini ku Laraba ku ce naku ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na kowa ne, na duniya ne baki gaba ɗaya. Qur'ani revelation ta ƙarshe ce daga sama zuwa ƙasa. To Allah ya ce ku haɗa kanku, sai kuka rarrabu. Allah ya ce ku tuna da ni'imar da na muku. Ni'ima ita ce zawon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani. Wa zkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an, da kuna ɗan adawa juna, fa allafa baina qulubikum, sai na haɗa zukatanku. Ba abin da zai haɗa zukatan mutane sai Qur'ani, sai wahayi daga sama zawwa ƙasa. Gangan jiki zaka gina shi da abinci ne, amma wa ruhi wa zaka gina ruhinka ne da wahayi, shine Qur'ani. In ka bar shi duk wani littafi ba zai gina maka ba ruhinka, zai saka rudani ne da rikitar kwalluwa kawai. Ƙwallo ka za ta rikice, ƙwallo ka za ta rikice ne. Me zaka sani? To fa allafa baina qulubikum. A Allah ya ce inda za ku jiyar duk abin da yake ƙasa dan ku haɗa zukatan mutane, Allah ya ce wallahi ba za ku haɗa su, ba za ku haɗa zukatan mutane ba. Allah ya ce sai dai Allah shine ke haɗa zukatan mutane. Allah kuma hallo kai baka ga Allah ba, amma me ka gani? Kaga Qur'ani. Qur'ani kuma menene? Zancen Allah ne. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan shine shari'a ga masu takawa. Wannan magana da nake masu takawa nake ma masu hankali. Wa ma yazakkara illa ulil albab. Toujours Dieu nous interpelle à la raison dans le Coran. Mais beaucoup de musulmans aujourd'hui, ils n'utilisent pas la raison. Ba sa amfani da hankalinsu. Aƙida an kawai kwaɗe ta ba baka wannan kawai ka sallama gaban malamin ka kamar gawa a hannun mai wanke ta. Dukansu kowane ɓanni, kowane ɓangare haka ne. A can da mu da muke izalar da muka mu izala tana shigo farko muka shige ta fa. Duk wani ɗan izala mu yau ba zai gaya mu ba, mu cikin ta muka tashi mun san ta. Ɗan ɗariƙa ta muke 'Yan ɗariƙa a lokacin da ta suke wani ɗan izala ya tafi wani mi ya ce ma uwar shi ya sayo nono ya kawo mata waye waye, a ce ai a Niger ne, aka tayi Niger a ce a ba a Niger bane, a Kamar ne, a tayi Kamar a ce Nigeria ne, he ka rasa ina ne, sheri ne da 'yan ɗariƙa suke ma 'yan izala a lokacin nan. Mu ma 'yan izala daga can mu ce a ɗan ɗariƙa fa, malaman ɗariƙa me suke cewa? Ka sallama a gaban malamin ka kamar gawa a hannun mai wanke shi. Ba haka ba ake faɗa? Taw wannan shine. To dan haka ku riƙa aiki da hankali, musulmi. Shi yasa Allah a ko ina yake kiran mu afala ta'qilun, a afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Saboda mi mutane bisu nazari a game da alqur'ani? Pourquoi les gens ne méditent pas par rapport à nos versets? Am ala qulubin aqfaluha. Ko an sa cadenas ne, an yi sceller kin zukatansu, an yi sceller kin cœur kinsu, ou bien y a des cadenas qui ont scellé leur cœur. Voilà. Allah ka sa mu dace. Irin wannan da'awa ta akwai zafi fa. Na jima fa ban huto a halin Riyadus Salihin ne irin na ban kaɗo wannan karatu fa. Ana analyse diya ta géopolitique, yau an komo cikin wannan ko ta. Allah sa mu dace, Allah shirye mu. Fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada zuciyarku. Ha, kun kasance gak za ku shiga jahannama. Rabuwar kai me take kaiwa? Jahannama. Gaba za ta sa da kisa sai jahannama. Kun ga wannan hukuti ba in na ɗauki wannan ayar fa nace tafsirin ta zan muku ha, sai ayi awa 3 ha. Wallahi ina ga muku awa 3 za a yi a bisa kan wannan tafsirin wannan ayar. Ba yanda za a ɗauko maka ba can shekara 800 a ce maka wancan za ka ɗauka. Kowanne akwai irin tafsirin shi, ko ba haka ba? To Allah sa mu dace. To haka Allah ce fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan, sai kuka wayi gari kun kasance 'yan uwan juna, ikhwan fil islam, kun kasance 'yan uwa a cikin islam. To a yanzu akwai shi 'yan uwa a islam? Balarabe iya gani kai ɗan uwan shi ne? Ƙarya ce wallahi. Kaɗan akwai, amma wallahi su ne kaɗan. Akwai aka ce y a pas de règle sans exception. A Laraba kaɗan ne zaka samu, amma akasarin Laraba 'yan ƙabilanci ne. Wannan ita ce maganar gaskiya. Akwai kaɗan, akwai na Allah kaɗan ba a rasa. Eh, shi ne Allah ce fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Kuna gak da hwada jahannama, sai Allah ya zo tsamar da ku, ya haɗa kanku sakamakon zawon Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba? Taw to shine Allah yake jan kunnen mu. To Allah ya ce ku tuna da wannan ni'ima da na muku ta Islam, ta haɗin kai, ku haɗa kanku, ku yi riko da Ƙur'ani. Sai muka yi wurgi da Ƙur'ani, kowanne sai je ɗauko abubuwan shi na doctrine kin shi. Wa'ancan 'yan Shi'a ne, wa'ancan 'yan sunna ne, wa'ancan 'yan Nashabandi ne, wa'ancan 'yan ɗariƙa ne, wa'ancan 'yan kaza. A cikin sunnal ma akwai 'yan wacece wacece, akwai 'yan abin ne hambali, akwai.